Wannan tabar wiwi da kuka gani a cikin wannan trailer ba wai ita kaɗai aka samu ba. To wannan da kuke gani ana jefo buhunhunan su, buhunhunan akuskura ne wanda yawansa ya kai ƙwaya ko kuma in ce kwalba 7,000. Buhunhuna ne guda 16 wanda muka same su a cikin wannan trailer mai ɗauke da wannan adaidaita sahu.
Ya zama wajibi mu yaba wa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA, a bisa irin wannan namijin ƙoƙari da suke yi na daƙile shigowa da miyagun ƙwayoyi domin katange 'ya'yanmu da harka ta shaye-shaye. A koda yaushe ina faɗa cewar jami'an tsaro sukan yi abin da ya kamata mu fito mu yaba musu, amma duka bloggers ɗinmu sai kaga kowa ya yi shiru, amma da jami'in tsaro ya yi wani kuskure sai kaga an kafa kyamara ana ta yaɗa shi zuwa duniya. Ban san meye dalilin da ya sa ba ma yaba musu ba. Ko da aikinsu suka yi, idan muka fito muka yaba musu, hakan zai ƙara musu ƙwarin gwiwa da zagewa don su yi aikinsu. Yanzu wannan gagarumin nasarar ya kamata a ce abu ne wanda ya trending, ya circulating, bloggers ɗinmu suka fito suka yi ta magana, domin hakan shi ma gudunmuwa ne da zai sa duk wani mai harkar shaye-shaye ya ji tsoro, ya ga yadda aka kama wasu, yadda aka yi wa wasu. Mai shigowa da shi, diloli su ji tsoro, domin suna kallon duk wata dabara da za su yi don su shigo da wannan abin. Wa'annan jami'an tsaro sun samu horo akan in sun yi wannan dabarar za su kama. Amma sai mu shiru kawai. Babban burinmu shine mu ga wani jami'in tsaro ya yi abin da yake ba daidai ba, a fito a fara tozarta shi. Shekaran jiya jiyan nan akwai abin da ya faru da wasu hukumar custom a hanyar Daura tsakaninsu da wata baiwar Allah. Ba cewa ne sun yi daidai ba, amma kaga yadda ake ta trending ɗin abin. Me yasa idan sun yi abin kirki ba a fitowa a yi trending ɗin abin?